So sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na wanda muke kira Mabuɗin Ilimi. A yau muna karɓar baƙuncin Malam Kabir Abdulkarim, wanda yana daga cikin mutane wanda Allah ya rabauta da wato tafiye-tafiye a ƙasashen duniya, inda ya samu abubuwa da yawa a tafiye-tafiyen, ciki har da ilimin rayuwa da sanin ɗan adam da magunguna da abubuwa da iri daban-daban. Hasali ma ina tsammanin har aure an yi a wasu lokuta. Da haka kafin mu yi nisa kawai bari in ce Malam Kabir, barka da zuwa.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Madalla, to daga cikin tafiye-tafiyen da ka yi, tun da wancan karan mun riga mun tattauna dalilin tafiya da sauransu, za mu so mu ji a wane gari ko a wace ƙasa wato ka game da wani abu wanda ko kuma ka ga al'amura da suka baka mamaki fiye da duk inda ka je, fiye da kuma wannan ƙasa tamu Najeriya, fiye da Kano da shauransu.
To abin da na fara gani wato ya ban mamaki, musamman yanzu tunda muna cikin hidindimun sallah, zan iya tuna wasu abubuwa a Ethiopia. A Ethiopia na ga abubuwan mamaki sosai wajen yadda za ka ga an yanka ƙaton bijimin sa, amma an tafi an bar shi. Ma'ana wato an ɗauki an feɗe shi, an ɗauki iya tsokan nama, an bar kai da ƙafafuwa da fata a gurin, za a tafi a barsu, ba a san su kamar yadda ake barin tumbi da kashi yanzu a nan. Kuma mu gashi a kai da ƙafa, in ka wa mutum kyautarsa ko na ɗan akuya ne, to ka girmama shi, yana da ƙima.
To an ce wai nage daɗi goma ba na yarwa.
Nage daɗi Ba na yarwa.
To amma aka yi rashin sa'a ko aka samu wani akasi, me hikima da ta sa su Ethiopia, dan na jin dai kamar musulmi ne ko?
Gaskiya ba musulmai ba ne galibinsu, kusan kashi 70 da wani abu Kiristoci ne, musulman kaɗan ne. To kuma suna da tsohuwar al'ada ta gargajiyanci wanda a jikin dabbobi akwai abubuwa da ba a ci.
A al'adance.
A al'adance. Akwai yankin da za ka je ka tarar ma kwata-kwata ba a cin kifi. Kifi komin girmansa gashi nan kuma kana kallon kifin baya tsoron mutane. A ƙasar cikin abubuwan mamakin, wato duk abin da ka sani yana tsoron ɗan adam a nan sabida bugewa ko yankewa ko wani abu, su a Ethiopia ba sa tsoron mutane. Za ka zo ka tarar da kifi kana wanka a bakin kogi irin a ƙauye kenan, yana ƙoƙarin ɗauke ma sabulun. Yana bin kumfa, yana cafkewa, yana ci a fili saboda ba a taɓa su, ba sa tsoron ɗan adam. Saɓanin nan da ya ga inuwar ka ma zai ruga da gudu. To waccan magana ta dabbobi, a cikin abun mamakin da na gani, akwai wani gari da na je ana cewa da garin Abdurrafi. Eh, suna da garuruwa masu alaƙa da sunayen mutane haka. Idan kai ka je ko kuka fara kafa garin, to za a iya saka sunanka. To wannan gari Abdurrafi, na fita da sassafe sai na tarar kawai wani guri ashe mahauta ce, kamar kwata ce. Cikin dare su suke yanka dabbobi sabida ba ƙuda a sannan. In suka yanka, to duk abin da ba a so nan ake barinsa. Kuma a wani ikon Allah, wannan kan da ƙafar ba za ka ga ya lalace ya yi tsutsotsi ba saboda tsananin sanyin da yake yankin. Haka za a bar su su daɗe su daɗe tukunna. Wani in an zo za a yi ba za ko za a yi wani aikin, sai a matsar da su gefe a yi wani aikin da su haka. Haka za ka ga an tara fata, ko ka ga wani ya yi bal da ita nan, ko wani ya zo ya ɗauka, ko karnuka su zo su ja su ɗauka su tafi su yagi abin da za su yaga su bar shi. Wannan yana daga cikin abun mamaki a ƙasashen duniya da dama, ko da ba a ci za ka ga ana siyarwa.
Wai an ce garin daɗi ba kusa ba.
Daɗi ba kusa ba. Sannan abu na biyu cikin abun mamaki, sai na uku yau tun daga kifi. To abu na uku shine, idan dabba kamar saniya, rago, akuya, irin waɗannan dabbobin suka wata matsala ta same su kamar karaya, kamar yadda mu a nan suna karyewa har kaga an ɗan ɗora su suna ɗingishi har su warke. To a can in sun karye ba mai ci, haka za su ƙari girmansu har wato su zama wato sun mutu da kansu. Wani ba tare da wani ya ce yana so ko ya siyar ko ma ya yanka ya ci ba, ta zama haram kenan wannan.
Wato misali yanzu idan ta karye ɗin, ƙaddara wato dabba ta karye, ana ɗora ta ko haka ƙyale ta ake yi?
Ba a ɗorawa, kawai mai ita zai sallame ta ne kawai. Zai rabu da ita kawai shikenan, ya fita daga hannunsa, ba zai taimake ta ta warke ba. Amma in ta je ta warke shikenan, kuma haka za ta ci gaba da yawonta a gari ba mai ita. Ba za kuma duk garin haka za ka gansu ba wanda zai kula da ita, an ganta ta rauni, saboda haka haramun ne.
Amma wani addini ne ya fi ƙarfi a ƙasar?
Kiristanci, ainihin Kiristanci, wanda su suna daga cikin abun mamaki ma na huɗu kenan, wanda su lissafin yadda lokacin da aka haifi Annabi Isa da ake bukukuwa na addinin Kiristanci a duniya, su ba sa yi a wannan lokacin, domin sun ɗauki duk Kiristancin duniya kawai yaudara ce, siyasa ce, ƙarya ce, su ne Kiristoci na asali na gaskiya. Eh, saboda haka duk wani Kiristanci sun zargi Yahudawa sun ɗauki addinin Kiristanci sun shiga Turai da shi, sun siyar da shi, suna neman kuɗi kawai da shi. Su a iya imaninsu su ne Kiristoci na gaskiya. Sabida yanzu in ka duba su yanzu, ina jin kaga muna cikin shekara ta 2000 a miladiya kenan da 23 ko? To su a yanzu ina jin suna cikin shekara ta 2009 ne, ina tsammanin a yanzu haka.
Haka ne.
Eh, a lissafinsu.
A lissafin.
Yawwa.
Ya sha bamban da na
Yawwa, ya sha bamban da na sauran Kiristoci na duniya. Sannan a cikin abubuwan mamaki wato da yake cikin al'ummar garin da na zauna, wato mutane ne ga su Kiristoci, amma ƙarya tana daga cikin abun kunya wanda za a iya barin gari a ce mutum a nan ya ɗan yi irin abun da ake cewa kwartanci, mutum ya gudu ya bar gari kwata-kwata ko ya inda ba labarin sa. To su sukan iya yin, mutum yana iya barin gari a neme shi a rasa saboda ya yi ƙarya. Ga su kuma galibinsu ba musulmai ba ne.
Musulmi ba ne.
Yawwa.
To amma misali kamar yaya, tunda suna da riƙe addinin da suka yi imani da shi, yaya alaƙarsu da sauran mabiya addinai kamar musulmi da sauransu?
Sosai. To da yake ƙasa ce wadda kusan 'yan ba ruwanmu suna da wayewa ta yadda kowa zai yi abubuwansa. Lalle akwai ƙyama ta gasken gaske tsakanin Kirista da Musulmi a Ethiopia, amma ba za ka ganta a fili ba. Domin a Ethiopia ne za ka ga kamar yadda a nan idan aka ce yau wasu Kiristoci koya kake da su, in sun yi abinci musamman da nama ba za ka ci ba saboda kana jin tsoron waye yanka. In suna so kuma ku ku ci wannan abin, za ka ga a nan sun ɗauko abin yankan sun ba ku ku yanka, don in sun dafa abincinsu su ba ku ku ci. Kamar yadda mu muke yi a nan kenan ko?
Haka,
To su kuma a can Kiristoci ne suke ƙyamar abincin musulmai. Kirista ne ba zai taɓa yarda ya ci abincin gidan musulmi ba, sabida tsatsauran ra'ayi na addini, amma ba zai hana dukkanin wata ma'amala ba, ba zai hana kowane abu ba, hatta abincin da ba nama. In an yi a gidan musulmi za su ce ai sun yi aiki da wuƙar da suke yanka nama, naman da musulmi ya ci haramun ne.
Amma na gansu Laraba Laraba haka. Wace ƙabila ce ne su?
To a ƙabilu uku ne manya a ƙasar, wacce tafi ƙarfi su ne a Amhara, wanda ake ce musu Amharanya da yaren su ya ce Amharanya, Tigiranya, Oromanya, kamar ko Hausa za su faɗa sai su ce Hausanya, Ingilizanya, haka kusan kalmomin yaren su suke. To Amhara ɗin nan su ne waɗanda suka fi kowa yawa, su ne kamar masu ƙasar. Sabida da yaren su ne ma gwamnati take aiki, da rubutunsu ne gwamnati take aiki. Yau Amhara. To sannan na biyu sai Tigire, na uku sai kuma wato a Oroma. To amma waɗanda suka fi yawan al'umma, yawan jama'a, su ne wannan Oroman. Daga su sai Tigire, sai Amhara, daga su sai Tigire.
A fuskar yawa.
A fuskar yawa, amma fuskar ƙarfi a gwamnati wadda ƙasar ta samu tarihi mai tsawo akan wannan yaren Amhara ɗin a wajen yadda aka tafiyar da ƙasar tun ɗaruruwan shekaru kafin bayyanar Annabi Isa. Sabida ƙasar ta kasance wato mai tsawon tarihi sosai da sosai.
Ethiopia.
Yauwa, sannan kamar yadda ka ce ga su kamar Larabawa Larabawa, Turawa Turawa, to duk irin abin da ka gani a 'yan Ethiopia na kamanninsu, wato baka ga komai ba sai ka shiga ƙasar. Za ka yi mamaki ka kalli irin wayansu mutanen, in ka gansu Indiya kawai za ka ce.
Wasu in ka gansu a kamanni, wasu in ka gansu Turawa kawai zaka ce, wasu kuma ga sunan Larabawa. To amma ƙasar ta yi tarihi mai tsawo wanda ta kasance wajen wato kama dauloli na Larabawa makotanta wanda suna haurawa, sun yi tsawon tarihi a cikin ƙarfin yaƙi na sojoji a wannan yankin tsawon shekaru, wanda sukan kamo Larabawa su da har masarauta su kame su dawo da su ƙasarsu a matsayin bayi. A nan kusan tarihin ya kasance kasancewar wa'annan mutane da za a gansu kamar a ce barbaren yanyawa ko kuma wasu mutane dai masu kama da wasu mutane na Europe ko kuma India din ko wasu mutane a yankin Larabawa.
Sun taɓa zuwa Najeriya bikin al'adun gargajiya na baƙa fata duniya, wanda su suka ci wannan zamanin mulkin Obasanjo yana mulkin soja. Menene al'adunsu wanda suka yi shuhura da su? Kamar misali mu yanzu da sallan nan babba ta wannan shekara, hawan sarki ɗin nan, rana farko kaza, rana ta biyu kaza, da kaɗe-kaɗenmu da bushe-bushe da duk wannan dai. Da me suka yi shuhura wajen ɓangaren al'adu na nishaɗantarwa da na sutura da na abinci da shauransu?
Hukumar gudanarwa ta Bakanwa Rediyo na farin cikin sanar da dubun dubatar masu sauraron ta cewa a halin yanzu ta fara karɓar tallace-tallace daga kamfanoni ɗaiɗaiku da hukumomin gwamnati ko ma 'yan siyasa domin sanar da duniya abin da kake saidawa ko tallatawa ko kuma wayar da kan jama'a. Za a iya saduwa da mu ta adireshin imel na bakanwaradio@gmail.com ko ta GSM 08036191909. A iso lafiya.
Na'am, to mutane ne masu lalle riƙe da gargajiya. Zan ce kusan har yanzu a Afirka babu masu riƙe da al'adun gargajiya sama da su.
Har jamhuriyar Nijar?
Har jamhuriyar Nijar, domin za ka zo ka tarar duk ire-iren abin da jamhuriyar Nijar ta yi shukura da su akan bin gargajiyanci. To su kuma za ka zo ka tarar suna da wannan ɗin, kuma suna da wasu da yawa wanda Nijar ita kuma a wannan ɓangaren ba ta yi. Kamar misali yanzu a kayan kaɗe-kaɗensu za ka ga akwai goge. Goge sosai wanda muka sani irin namu na nan. Za ka ji ma wata waƙar tasu kai ka ce irin gogen nan na Garba Liyo irin na da can, haka za ka ji ana goge wani.
Ko na sa
Yawwa, eh, to haka za ka ji wani gogen nasu kuma a ko ina cikin abubuwan gargajiyansu, hatta a irin yadda muke sallah ɗin nan, wato kamar bukukuwan sallah, to za ka ga idi ne na sallah, amma maroƙansu waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba su ma suna fitowa kamar tashe ɗin nan, ko kuma a yanzu za ka zo ka tarar wani sun haɗa kayan kiɗa za su je su ma barka da sallah gidajen manyan mutane.
Suna da maroƙa?
Suna da maroƙa. Ai yana daga cikin manyan al'adu da in wanda yake bibiyar tarihin asalin Hausawa yake cewa suna da alaƙa da Ethiopia, ba dan wancan sunan da ake cewa Hausa ko Habasha ba, domin a rubutu sun bambanta, a furici ma sun bambanta tsakanin Hausa da Habasha. Yau sun bambanta a wannan. Amma in ka shiga cikin Habasha za ka ga al'adu iri ɗaya wanda ina jin zai wuya a duniya ka kawo wata ƙabila da take da ɗan ma'abba irin yadda Hausawa suke yi. To in ka je Ethiopia za ka ga ɗan ma'abba sosai da sosai, ga cali, ga kamar Ali Makaho wannan calin nasa ko Shata ga ɗan ma'abbansa na daɗa sa shi a seti, na nuna masa ga wane ɗan wane, wane ɗan wane, kaza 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 kaza, duk suna yin wannan.
Ba a samu wani ɗan bayani ba wanda ko al'umma Hausawa suna da wata alaƙa a tarihance?
Sai akwai shi sosai a tarihance ina ganin, amma wannan kamar za a bashi wani a lokaci ne na musamman na abubuwan da ni na gani na ji kuma na samu kalmomi iri ɗaya da yadda Hausawa suke faɗin su kuma akan abu ɗaya. Kamar misali a ce muciya, a ce kuma muciyar ce su ma suka ce muciya. To akwai ire-iren waɗannan sunayen kalmomin iri ɗaya da na Hausawa, amma ba a cikin wannan ƙabilar ta Amhara ba, a cikin wasu ƙabilu ne waɗanda su ne dama kamar su ɗaya da Hausawa. Hausawa wanda ba su da gauraye da wasu ƙabilu. To su ma a can ɗin a Ethiopian akwai su. To amma ina ganin kamar wannan za a ware masa wani shiri ne na daban. Yauwa, za a ware masa wani shiri na daban. Sannan cikin al'adu irin nasu za ka zo ka tarar Akwai raba abinci, akwai sabunta abinci wanda daban. Kamar misali yanzu za ka ko gidan da aka shekara ba a yi funkaso ba, yau sai kaga an yi funkaso don a je a rabawa a makota ko a yi wani yau sabida bikin sallah Ko bikin aure.
Bikin sallah bikin aure.
To su ma suna yin duka irin wayannan. Sannan irin abubuwa na masarauta, kayan fata da sauran kere-kere da butoci na dafa shayi, kamar wannan butar shayi da ka ganta, to a Ethiopia akwai ta ƙasa wadda ba ta fashewa, yumɓu ne, kuma da shi za a ɗora shayin, da shi za a dafa, da shi za a yi komai da komai. Duka irin wannan a gargajiyance a Ethiopia suna da irin wayannan wato a kayayyakin na gargajiya sosai da sosai. Sannan kuma wani abun da ya yi kama da al'adun Hausawa, wanda duk da dai wani ɓangare ne da a yanzu ana ta ƙoƙarin a canja, amma canjawar an kasa gane ta yadda za a canja, kamar wato bara. A Ethiopia, kamar yadda ka ga almajirai a ƙasar Hausa, wanda ina jin duk yammacin Afirka ko kaga wata ƙabila tana yi, to so take ta zama Bahaushiya. In ka ga na tafiyar neman karatun tsangaya da a ɗauki yaro daga gari a kai gari kamar yadda ake yi da, kuma yanzu duk ya lalace, ake ta neman gyara, a rasa yadda za a yi a gyara abun. To a Ethiopia Kiristoci banda Musulmai, Kiristoci suna ɗiban 'ya'yansu daga garuruwa su kai su wasu garuruwa don karatun wa'annan littattafan guda biyu, Injila da Attaura. Kamar yadda su a Ethiopia suke ce suna da kwafin farko na wa'annan littattafan, kuma su ake karantawa a addini, wanda ba gaurayi.
Wanda ba Haka.
Kuma yana daga cikin manyan alaƙoƙi da Amurka da Isra'ila suke nema, wanda wannan kayan suke so in sun samu nasararsu, to kamar sun zara zaren da suke nema a Ethiopia kenan. Domin me? Ita Ethiopia ta tare wasu duk kayan tarihi na Annabi Isa da Annabi Musa, yawancinsu, musamman na Annabi Musa alaihi salam. Za ka zo ka tarar wa'annan kayayyakin suna nan a Ethiopia, babu su a Isra'ila, kuma babu su a kowace ƙasa. In kun ce ma ba gaske ba ne, za su ɗan buɗe muku ku gani wani alamomi kuka gani a littattafanku na wa'annan kayayyakin, to ku zo ga su. Amma sun ƙi yadda su siyar ko su bayar ko wata yarjejeniya, ana ta bin kansu su bayar, sun ƙi bayarwa. To wannan yana daga cikin abin da aka manne musu don me? Don a ƙulla alaƙa ta kud da kud a karɓi wannan kayayyakin. To a
Tsarin mulkin dimokuraɗiyya suke yi ko kuwa suna da nasu tsarin shugabanci?
Suna da tsarin mulkin demokuraɗiyya kamar irin wanda su suka tsara a ƙarƙashin bawa mutane 'yanci tun daga bayan mulkin Haile Selassie. Aka bar wato irin mulki na masarauta, tun da shi dama shi sarki ne, amma mai ba da 'yanci. To tun daga bayan yi masa juyin mulki, to aka dinga samun canje-canjen gwamnati, kuma har Turawa suka samu tsara musu wani ƙwarya-ƙwaryan kundin tsarin mulki wanda suke bi a yanzu, wanda yake samun canje-canje, kuma zaɓe ake yi, ana zaɓar shugaban ƙasa. Amma suna da masarautun gargajiya kamar yadda ƙasar Hausa suke amfani da masarautun gargajiya sosai da sosai.
To, ɓangaren al'adar can dai da muka bari.
Na'am.
Kamar suna amfani da harkokin magunguna na kimiyya irin na Bature ko suna da nasu ko gaurayawa suke?
Na'am, to suna da a gwamnatance, gwamnati ta yarda kai tsaye da wato abin da ya shafi magunguna na Bature. Gwamnati ta yarda da wannan, kuma 'yan ƙasar sun karɓa. Kamar misali a irin yadda za a zo da polio nan ƙasar, mai taurin kai mu ƙi yadda, mu ce tana hana haihuwa, mu ce tana sa kaza, to su can ba wannan jayayyar, da gwamnati ta kawo karɓa ake yi kawai. Akan wannan ɓangaren suna da wannan. Sannan akwai 'yan gargajiya har da gidaje irin na da na kamun haƙarƙari, na sakiya, duk akwai. Kuma duk na yi alaƙa da su, wanda ba labari na ji ba, ni na sassan gidaje. Ko daga nan zaka kake so in haɗa ka da waɗanda gidansu su sakiya suke yi. Wannan gidansu wanzamai ne, wannan gidansu a masu kamun haƙarƙari ne, wannan gidansu masu ba da maganin haƙori ne. In yaro aka haifi yaro zai karye kashin haƙori, sai dai ku gan shi da haƙori. Domin ina da ɗana wanda na haife shi a can Ethiopian, wanda duk irin wannan gidan masu ɗan yar mai ganye aka je aka ɗan karɓo masa. Na'am.
A ka tafi da mata ne daga nan ko kuwa a can aka yi auren?
A can ne aka yi auren ma, har mata biyu ma na aura. Yanzu haka ina da mace ɗaya da wato ɗanta a can Ethiopian, kuma sannan ina da mace 'yar Ethiopia a nan, tana da yara guda uku, wanda ba da daɗewa ba insha Allahu cikin 'yan watanni zan raka ta Ethiopia ta je ta gano gida insha Allahu. Eh, ta gano gida.
Kai da ka je baƙo, Yaya harkar sadarwa ta harshe? Har ma gashi ni na san duk inda aure yake sai an yi zance. Yawwa, to ya alaƙa harshe ta kasance?
Wato alaƙa harshe da ta kasance, ni da na shiga garin ban iya komai ba sai ɗan Larabcin da na sani a Sudan. Su kuma dama maƙotan Sudan ne, zai wuya ka tafi baka gamu da wanda shi ma ya je Sudan ɗin ya iya Larabci ba. Da yake duk maƙotansu yawanci Larabawa ne, musamman maƙotansu ta gabar, ta arewa da shauransu. Zai za ka ga Larabci ne. To za ka samu masu jin Larabci a ciki. To da haka cikin wannan taimakawa na jin Larabci har kuma na yi zaman da yau da gobe, yau da gobe ni ma na iya fita da kaina in je da yaren garin in sai riga, in sai takalmi, in je in sai abinci, in je in sai rago ko wani abu na kayan abinci in siya in dawo ni kaɗai. In je canjin kuɗi in yi waye, da haka duk na saba. Kuma Na'am.
Haka.
Kuma kamar batun aure, ni ba zance na yi wato irin na yin soyayya haka wajen neman auren ba. Kamar da ake cewa yanayinka rayuwarka. To yanayina ya sa iyayen matar da na fara aura su suka kira ni suka ce da Allah in zo akwai 'yarsu in ina so za su haɗa mu. Sai na je kuwa aka sa lokaci, ita ma aka gaya mata ta zo ga wani baƙo ɗan Najeriya da ko kina son sa. Na je na ganta, na ɗan ji kunyar yin magana dai haka, aka tambaye ta yaya ta gani, shikenan. To masu kamar masauki na a can kawai da suka gani suka ce to ai wannan abu ya yi kawai, alhamdulillah. Nan take wani aka ce sadaki nawa ne, ya ciro sadaki ya bayar. Aka ce a'a, kafin sadaki akwai sharuɗa. Sharuɗin farko shine za a je asibiti a ɗan yan gwaje-gwaje. A ranar da aka je ta zo ɗin nan na ga sunanta, kuma aka je aka yi wannan yan gwaje-gwajen, ta yi shawara da iyayenta, aka zo aka yi biki, aka yi aure. To ta biyu kuma abubuwan da ya gudana a auren matar farko, a nan ne aka sami wato wani abu da na yi wanda wannan abun ya ja hankalin 'yan jaridu suka zo suka shigo cikin maganar, har mutane da dama suka sanni. Aka ɗan samu 'yar matsala wacce ta shafi ɗan rigima, wanda dama su aure a can ana fara shi ne a kotu kuma ana ƙare shi a kotu.
To alhamdulillah.
Na'am.
To gashi mun ɗauko kuma lokacin da aka ware wa shirin ya taho gangara.
Na'am.
Sai dai mu yi haƙuri, ina ganin a zango na biyu ko kashi na biyu, don akwai magana harshe ɗin nan da kai da sauransu. Za mu ɗora insha Allah.
Bakanwa Radio na yi muku marhabin tare da fatan ku kasance cikin lafiya da zaman lafiya da karuwar arziki. Mu haɗe, mu game, mu dunkule, mu taimaki junanmu. Wannan saƙo ne daga Bakanwa Radio.
Masu saurare, kun ji mu da hira da Malam Kabir Abdulkarim wanda ya je ƙasar Ethiopia kuma ya ga abubuwa na ban mamaki, wanda kuma lallai wannan abubuwa za su zama mana darasi. Muna fata za ku kasance da mu a shiri na gaba, kuma da fatan kun ji daɗin wannan shirin. A madadin dukkan wanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar shirin, ni Ibrahim Muhammad Mandawari nake cewa mu zama lafiya daga nan Bakanwa Radio.